Mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya ibada, ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
A cikin shirin na yau ma akwai.
Ta buɗe gidan suka yi kanta ma da wannan wuƙa ta hannunsu.
Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, tsaya da abin da ya shafi wato tattaunawa a kafofin sada zumunta ko kuma kallon wasu fina-finai masu dogon zango. Ki zo ki shirya wa kanki ibada mai dogon zango, musamman a goman ƙarshe.
Duk matan da muka ganta tana zaune, muna da mace ƙwararriya wadda in tana al'ada ne ta sani za ta ba ta aji ta shiga aji ta zauna.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu masu albarka da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Wohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Marabanmu, karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu fara.
Gwamnatin jihar Kano ta biya wa maniyata aikin hajin bana da suka biya kuɗin kafin alƙalaminsu a hukumar jin daɗin alhazai naira 500,000 kowannensu don tallafa musu wajen ganin sun biya cikon naira 1,900,000 da hukumar aikin haji ta ƙasa ta sanya a biya nan da gobe Alhamis. Shugaban hukumar jin daɗin alhazan ta jihar Kano, Lamin Rabi Ɗan Baffa ne ya bayyana hakan yau a shalkwatar hukumar, inda ya ce yanzu kowanne maniyaci zai biya cikon naira 1,400,000 ne da 18 kafin nan da gobe Alhamis, duk da cewar a hannu guda kuma ya buƙaci hukumar aikin hajjin ta ƙasa da ta ƙara wa'adin rufe karɓar cikon kuɗaɗen ya zarta gobe Alhamis ɗin da ta sanya. Su kuwa manoman kayan lambu a nan jihar Kano sun koka ne kan yadda suke fuskantar barazanar ƙwari a kayan lambun nasu na noman rani a wannan azumi da ake matuƙar buƙatar kayan lambun. Manoman a ƙananan hukumomin jihar Kano, ciki har da Kumbotso da Bagwai, sun bayyana hakan ne a yayin karɓar wani horo na musamman daga ƙungiyar wayar da kan manoma ta Hoti Najeriya, inda suka ce horon ya zo akan gaba duba da yadda suka samu wani sabon maganin ƙwari na zamani a yayin horon, wanda suke fatan zai kawo musu ƙarshen matsalolin ƙwarin. A nan kuma rahotanni ne ke nuni da cewa jami'an sojan ƙasar nan ƙarƙashin Operation Hadarin Daji sun kawo ƙarshen fitaccen jagoran 'yan ta'addan nan Dogo Gide. Tsohon hadimin shugaban ƙasa Bashir Ahmad a shafin sa na X a Laraban nan ya ce ya wayi gari da labari mafi farin ciki na hallaka Dogo Giɗan a yayin wani musayar wuta tsakanin su da jami'an tsaro, har ma aka yi zargin an yi ƙoƙarin kai shi wani asibiti a Sokoto sakamakon raunin harbi da ya samu, wanda kuma ya rasu a asibitin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ɗauke da labaran.
An gaida mai labarai. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Talata, wanda ya duba akan yadda ake ƙara samun walwala ta abin da za a kai bakin salati duk da halin matsin rayuwa da ake ciki. Ga kuma azumin watan Ramadana daga bakin jakada Adamu Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Rabiu Aliyu Idris a inda yake cewa, Baba Suda, muna roƙon Allah Ubangiji ya hore mana mu zamto masu bayarwa a koda yaushe. Fata dai Allah karɓi ibadunmu. Saƙon Abdulaziz Ibrahim Gundutse cewa yake, masu karɓa sun fi yawa, Allah dai ya azurta mu. Baba Suda, gaskiya kam ana samun taimako sosai. Fatan Allah ya ƙara rufa wa kowa asiri ya karɓi ibadunmu. Saƙo daga Aisha M. Adakawa. Saƙon Awwal Umar na Amina Sunusu Ahmad Kofar Gabas da Bakin Kudu cewa yake yi, babu shakka Baba Suda, wannan batu haka yake, al'umma na cikin wani yanayi, waɗansu kuma na cikin walwala. Fatan mu shine Allah ka ƙara kyautata wa al'umma, ka kawo kuma ci gaba mai ɗaurewa. Alhamdulillah Baba Suda, gaskiya masu karɓa sun fi yawa, mu dai muna daga ɓangaren masu bayarwa, sai dai mu ce Allah ya karɓi ibadunmu. Sako daga Muhammad Tahir. Alfazazi ‘yan Musa cewa yake, gaskiya Baba Suda.
Ni kam ina cikin masu bayarwa, amma ni kaina in aka bani zan karɓa. Allah ya hore mana mu shiga sahun masu bayarwa. Sako daga Aisha Ismail. A wannan zamanin masu karɓar kebura ai sun fi yawa. Allah ya ci gaba da dafa mana. Sako daga Musa H dan Malam. Maman Umar cewa take alhamdulillah mu dai muna cikin kowanne muna karɓa muna bayarwa. Allah ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Za mu karkare da saƙon Khalifa Yalo Kura inda yake cewa muna rukunin masu bayarwa. Allah karɓi ibadunmu.
Sannan Adamu. Jigo rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan yadda ake samun wasu daga cikin masu zuwa sallar asham suna bigewa da yin surutu. Kuma duka dai ana samu daga ɓangarorin maza da mata, amma dai an fi samu daga ɓangaren 'yan uwa mata su hana jin kunne. Kuma duk da cewar a wasu lokutan akan samu hakan ne daga ƙananan 'yan mata da ke jin kansu, su ma fa 'yan mata ne, wanda shekarunsu ba su haura shekara 15 zuwa 16 ba. To amma fa a wasu lokutan su ma manyan sukan taɓa a same su da surutu. Ko da yake dai wasu ƙawaye kan jan ra'ayinsu su ma saƙura da yin sallar, dama dai ƙawa takan taka rawa wajen gyaruwar ƙawa ko kuma akasin haka. Allah dai ya sa mu dace, amin. Da fatan iyaye za a ƙara kulawa. Jakadiyar Suda Aisha Tukur Fagam ta yi takanas ta garin nan tare da zuwa wani masallaci wanda ta iske masu surutun suna sana'ar su, wanda kuma suka bayyana dalilin su. Guda daga cikin su ta ce ƙawayenta ne suka sa bata yi sallar ba a jiya domin suna da batun tattaunawa.
Ina zuwa masallaci ne saboda in yi sallah, amma yau gaskiya na zo da yin sallar sai na haɗu da ƙawayena, kuma da na haɗu da ƙawayena gaskiya na zauna a hira saboda daɗewa da ba a haɗu ba. Gaskiya ban yi ko raka'a ɗaya ba saboda a ƙurarren lokaci na zo. Na zo lokacin da an kusa idar da sallar gaba ɗaya.
Dalili na na zuwa masallaci shine don a tura min fim. A na yi, ina yi kullum dai. Ni ina zuwa masallaci domin na yi sallah. Sai na haɗu da ƙawayena, sai na tambaye suna da fim, sai suka ce eh suna da fim za su tura min. Sai in ce to washe gari zan zo da wayana sai su tura min. Sai yau sai suka ce sai suka tura min su sakamakon mun haɗu ban samu na yi sallah ba ko raka'a ɗaya.
Me dalilin ki na zuwa masallaci?
Ni ina zuwa masallacin nan ne saboda in yi sallah, sai dai idan an idar da sallah in zauna in ɗan hira da ƙawayena. Shine dalilina na zuwa masallaci.
Raka'a nawa kika yi?
Yau dai na yi sallan isha sai aka idar sai muka zauna muna ɗan hira da ƙawayena.
Allah ya sa mu dace. Sannunku. A nasu ɓangaren 'yan kwamitin masallaci sun bayyana jakada Adamu Abubakar Indallahi irin ƙalubalen da suke fuskanta da yadda suke magance su.
Za ki da damar tashi in an zauna an zauna, in kuma za ki tashi sai dai kin tafi gida ba dawowa.
To shi surutun idan suna yi shi kuna iya koransu ne ko gefe su kuma kuke mai da su?
Ɗauke su muke daga layin da suke mu da su canja musu gurin zama. In su biyu ne a canja su, idan wacce ta zo da waya ce tashi da kana to ma gurin waccan babbar sai mu haɗa ta da babba. In za tsakiya babba tsakiya gefe babba nan gefe babba ta damar. Muna da 'yan agaji mata, muna da 'yan agaji maza, wanda ko da a sallan tarawih wanda ake yi na yanzu. Duk matan da muka ganta tana zaune, muna da mace ƙwararriya wanda in tana al'ada ne ta sani za ta ba ta aji ta shiga aji ta zauna. In kuma tana wani harkar wani irin kamar an yi sallah an gaji ba 'yar agaji mace wanda ita ma ta fahimce ta, to za a ba ta wani guri na musamman. Amma idan sallah ake mu ba mai da kowace mace ta riƙe waya ba, amma akwai wanda su Qur'ani wanda kuma suke duba Qur'ani a cikin waya, to wannan su muna ƙyale su. Kuma mu abin da muka ɗauka iya haraban masallaci, mu iya shi da muke da 'yan agaji wanda suke kula shi suke wajen masallaci, to ba ruwanmu da su. Dama muna gaya ma iyaye mu duk wanda ta shigo masallaci to mu muna ruwa da ita, amma wanda ba ta cikin masallaci kaga mu ba ruwanmu da ita, kuma iyayen sun turo ta bata zo wata wannan ya rage iyayenta. Mu abin da muka ɗauka kenan a masallacin mu.
Ƙananan yaran su koransu ake ko kuma su ya ake da su?
Gaskiya ba ma kora ba ma hari, saboda mu da zarar tun kafin a zo sallah ɗan agajin mu suna nan, suna da mata a bakin gate. Muka ga kin zo da yara da su ba matsala to ba mu baki ma ki shiga ba, saboda mu alhakin mu mu sa a yi sallah a nutsu, wanda zai zo sallah hankalin shi a kwance da mai gabatar da sallah da wanda yake. To in dai kin san zaki zo da yara da za su ba mu ciwon kai to za mu ci to ba ki shiga masallaci ba. Lakin da muke ɗauka kenan.
Magada annabawa ne za su karkare batun domin su ne za su bayyana matsayar addinin musulunci. Jakada Adamu Abubakar Indallahi ya zanta da limamin masallacin Juma'a na Millati Ibrahim Malam Ali Dan Abba.
Bai kamata mace ta je masallaci maimakon ta tafi ta je ta yi ibada amma kuma ta je ta zauna tana wasa. Allah yana faɗa mana afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammanin mun halicce ku saboda wasa ne ko ba ku zaton cewar za a dawo da ku wajen mu ne? Saboda haka mu dage mu yi abin da ya kamata. Mabocin alkhairi ana ta kiransa zuwa ga wannan alkhairi, mabocin sharri kuma ana gargadarsa da ya bari. Allah yana yantar da bayansa a cikin wannan lokaci.
Lokacin dan haka mu nemi abin da za mu samu yantuwa, ba lokaci ne na wasa ko sakaci ko bacci ba, a'a, mu dage mu sani mala'ika Jibril ya zo ya yi addu'a cewa Allah ya la'anci mutumin da ya zama na cewar lokacin nan ya zo amma har ya sakacin da ya zo ya fita bai yi abin da Allah zai gafarta masa ba. Saboda haka manzo Allah ya ce amin.
Sannu malam, wannan batu dai shine jigo rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan bari mu je ga shafinmu na Facebook da FM Kano domin jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku.
To mu fara da saƙon Badara Hassan Lawan wanda ya ce me ya hana su su yi a gidansu. Saƙon Shitu cewa ya ai al'amarin nan kusan kashi 70 haka suke kusan ko ina ma, sau da dama sai an juyo an yi musu magana akan su daina surutu. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Ali mai Chelsea dan Maliki ya ce ai dama kaso 90 na matan da suke zuwa sallar tarawih hira ce kawai take kai su ba ibada ba. Allah kuma ya ganar da su. Ita ko Firdausi Ibrahim yar mutan Na'ibawa cewa tai to mata kada garin samo lada a samu alhaki, ya kamata a kiyaye, sannan kwamitocin masallaci su ƙara sa ido akan haka. A gaskiya hakan bai dace ba. Ya kamata hukumar Hisba da iyayen yara su ɗauki tsatsauran mataki akan wannan, in dai aka yi haka insha Allah za a samu sauƙi. A saƙon Shu'aibu Sani. Abbas kan Gadama ya ce salam Baba Suda, maganar gaskiya hakan yana faruwa musamman 'yan mata idan suka je daga hira sai waya da samari, fatan mu dai su gyara abin da suke yi. Subhanallahi, a ganina da kuma shawara ta kafin a fara tahajjin limamai ne ya kamata su ja hankalin masu surutu su ji tsoron Allah. Kada mutum ya je neman lada ya dawo zunubi. Abba Jesse inda ba ya ce wannan tabbas gaskiya ne, hakan yana faruwa yanzu mata sun mayar da surutu a lokacin sallah ba komai ba, amma ina mai ba su shawara don Allah su daina domin samsam hakan bai dace ba a matsayinsu na musulmai. Mai Kano mai Manchester godiya ya ce salam, ai ko ina abin ya zama ruwan dare sai dai wani ya fi wani. Hanyar magancewar ita ce tun daga gida iyaye su ja kunnen 'ya'yansu su daina. Mu karkare da saƙon Sammani Abdullahi Fanshekara inda ya ce matan garin nan kam sai hamdala lokacin tarawih ba su da irin wannan sakarcin. To wasu kenan daga cikin sakonnin da kuka dora mana a shafinmu na Facebook da FM Kano akan maudu'in da muka dora muku na yadda wasu daga cikin mata ke yin surutu yayin sallar tarawih wato asham. Muka ce koya lamarin yake a yankunan ku? Gare ki Aisha Shehu Kabara.
An gaida Indo. Ke duniya ina za ki da mu? Ina iyaye da masu ruwa da tsaki, ku taso ku ji, domin kuwa daga ofishin kwamandan ƙungiyar sintiri na yankin unguwa uku 'yan awaki wani lamari ne mara daɗi ya faru. Domin kuwa wasu ƙananan yara suka kama da azumin watan Ramadanan nan suna balle gidajen al'umma suna halin bera. Mai sauraro, babban abin takaicin har da ƙanwar guda daga cikinsu mai suna Ilham, wanda aikinta shine ta tsaya tana kalle musu zuwan mutane yayin da yayanta Yusuf ke cikin gida. Allah ka shirya mana zuri'a, amma fa dai iyaye da al'umma sai an haɗa hannu da ƙarfe wajen baiwa yara tarbiyya, domin masu iya magana suna cewa ɗa na kowa ne. Bai sauraro, kar na ja ku da nisa, bari ku ji daga bakin malama Na'ima Aliyu Usman, mazauniyar unguwa uku yan awaki, da yaran suka shiga gidanta har ma suka ɗauki kuɗi wuri na gugan wuri naira 120,000 ta magantu, tunda dai su sun yi ƙanƙanta ba za a ji muryoyinsu ba.
Wasu yara ne suka shiga gidana suka balle min gida suka ɗauki min kuɗi naira 120,000. Yaran kuma suna da yawa, an kama guda biyu, sauran guda biyun kuma sun gudu har da ya mace. Ita take musu security, take duba musu jiwa ko tana ba su informa akwai wanda suke zuwa ko akwai wanda baya zuwa. Shine abin da ya faru.
To wannan wuƙar gashi mun ga wuƙa an kama shi da wuƙa.
Eh, wukan nan da na tin karo shi tare shi da na hango shi tin gan shi fito daga cikin gida, nan ce kai me kake a gidan? Sai ci babu. Da na sha gaban shi sai cire wukan ya ce zai buga mu. Da zai buga mun da na kauce sai ya gudu, sai na ihu nace ayi ihun barawo. Da aka bi barawo aka kama, sai wani dan bijilanti shi ma ya fito, shi ma sai ya zare mai wukan kuma gaba. Zare dan bijilanti wuka, shi ma zai buga mai wukan, sai Allah ya taimaka jama'a suka ihu aka kama shi.
A ƙarshe dai kwamanda Adamu Abubakar Fiya-Fiya ya shaidawa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewa sai mutane sun riƙa sanya idanu da ganin motsin mutane.
Wa'annan yara za a yi mamakin kankancin shekarunsu, to yara ne wanda suka addabi mutane da sace-sace. Idan mutane ba sa nan da rana sai su balle musu gida su shiga su sata. Inda muka kama su sun balle gida sun shiga har sun ɗebe wannan matar kuɗi, kuma ta buɗe gidan suka yi kanta ma da wannan wuka ta hannunsu. Ita kuma wannan mace da suke tafiya da ita kanwasu ne, ita ne take tsaya take kalle musu duk wanda zai taho ko da zai shiga gidan ko Da zai bi ta hanya ya wuce. Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu kai su ga hukumar 'yan sanda. Kuma abin da muke kira ga jama'a na angoyi, su dinga sa ido a yara ƙanana, kar su raina kankantan yara. Idan ka ga yaro ba ƙofar gidansu ba, ka gaya masa, kai me kake jira a gurin? Kaza nake jira. To maza maza ka tashi ka tafi gidan ko kuma inda kake ko anguwarku. Amma wani zubin yaran za a raina shekarunsu, amma ɓannar da za su yi, wallahi wani babban ma ba zai yi ta ba. Kuma iyaye su dinga sanin su waye za su dinga yawo da 'ya'yansu, su dinga ƙoƙarin ba da tarbiyya, ba wai a dinga haihuwar yara kawai ana sakin su a titi suna cutar da al'umma ba. A dinga ƙoƙarin ba da tarbiyya, da uwa da uba tarbiyya a hannunsu yake. A yi ƙoƙari a dinga ba da tarbiyya. Yanzu kaga irin wannan yaran sun koma suna ta shaye-shaye, gashi ya jawo kanwarsa wanda suke uwa ɗaya sun koya mata harkan sata. Allah ya kiyaye.
Ƙalubale gare ku iyaye, don ya kamata a ce kun san abin da ke faruwa akan 'ya'yanku, domin za a tambaye ku irin rayuwar da kuka jefa su. Allah ya datar da mu. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
Ina ma'abota ganin sun yi ado gami da asin da asin da rangada rangadan kafet. Walau a gidajensu, masallatai, ofis ofis, otal otal, kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Ga Umariya Global Carpets, odar galla gallan carpet na zamani kuma nagartattu daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Za ka samu carpet irin na ƙasashen Turkey, Istanbul, Paris, da Super Laila da Super Isfahan. Domin gwangwaje kanku da kowane irin nau'in carpet, sai ku ziyarce mu a babban ofis ɗinmu na Umariya Global Carpet da ke lamba 2 IBB Way, kantin Kwari Market, kusa da gidan rediyon Kano, ko kuma reshenmu da ke lamba 8 Muhammad Bidda Line, kasuwar Kofar Wambai, dukkaninsu a Kanon Dabo, Nigeria.
Za ku iya samun su ta lambar waya kamar haka: 08175751652 ko kuma 08100725318.
Umariya Global Carpet, idan ana dara aka ce fidda uwa ake.
Godiya ta musamman ga kamfanin Tsada Kafarka a fafutukar da yake a kan mu masu kiwon kaza. Ina masu kiwon kaza, 'yar sati 3 ku ganta kamar 'yar sati 2, ta tsimbire ta ki girma. Maza ku garzaya kamfanin Tsada Kafarka domin samun mafita akan kajin naku cikin ƙaramin lokaci. Kamfanin Tsada Kafarka sun zo muku da dabarun samun sauƙin kashi 25 na dukkan nau'in abincin kajin da kuke amfani da shi, kuma kajin naku su fita akan lokaci domin samun gwaggwabar riba. Suna ba da horo akan kaucewa yau riba gobe faɗuwa a harkar kiwon. Suna sayar da dukkanin nau'in abincin kaji, magungunansu da ma kajin kansu, duk a farashi mai sauƙi.
Babu shakka komaɗar tattalin arzikinmu mu mata da ragowar masu kiwon kaji zai farfaɗo, domin tsadar abincin kajin ta raba mu da sana'o'inmu.
Ina masu kiwon kajin, maza ku garzaya adireshin su Maimuna House, kasan makarantar Almahajirun da ke kan titin Ɗorayi, ko ku kira nambar waya kamar haka: 08039323228 ko layin 07040108586. Sai an jarraba akan tantance. Kamfanin Tsaya da Kafarka namu ne mu masu kiwon kajin jihar Kano.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma kotun ɗaukaka ƙara ce da ke zaman ta sakatariya Audu Bako a nan Kano ta yi hukunci akan shari'a da dattijon nan Alhaji Alhassan Aminu Ɗanta ta ya ɗaukaka akan wani wawa keken rami da aka yi takaddama a kansa da ke unguwar Gwammaja. Tun da fara dai dattijon ya ɗaukaka ƙarar ne akan hukuncin da babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Justice Usman na Abba ta yi, inda ta mallaka wa iyalan marigayi Sharu Ila Ramin lamarin da dattijon ya ɗaukaka ƙarar. Sai dai kuma a zaman kotun na yau, alƙalin da ya jagoranci yanke hukuncin a kotun ɗaukaka ƙarar, Justice UA Musalli, ya kori ƙarar dattijan tare da kuma tabbatar da hukuncin kotun ta ƙasa. Ma'ana dai an baiwa magada iyalan Alhaji Sharu Ilu Ramin kamar yadda aka yi hukuncin a baya a kotun ƙasa. Bayan fitowa daga kotun, jakadan Suda Hassan Mamuda Ya'u ya yi duk mai yiwuwa domin jin ɓangaren lauyan dattijan Alhaji Alhassan Aminu Ɗantata mai suna Veronica, sai dai ta ce ba abin da za ta ce. A nan ne yawaiwayi guda daga cikin lauyoyin waɗanda aka yi ƙara mai suna Yahaya Wai Sharif, wanda ya ce dama haka suka yi tsammani, kuma gashi gaskiya ta yi halinta.
To alhamdulillah, abin da kotun ƙasa ta yi, kotun appeal ta tabbatar da shi. Wannan rami da yake Gwammaja wanda aka yi takaddama a kansa, kuma babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Malam Usman na Abba ta tabbatar da cewar wannan kogi na marigayi Alhaji Sharif Ilu ne kuma iyalansa sun gada, ita ma wannan kotu ta kuma tabbatar da wannan hukunci. To muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, dama mun zaci hakan kuma hakan ya tabbata.
Daga bisani dai kotun ta ce a shirye take da ta baiwa kowanne ɓangare kwafin shari'a, kuma duk wanda bai gamsu ba da hukuncin yana da damar wucewa kotun gaba. Yanzu kuma sai fannin mu na taimakekeniyar buɗe baki a lokacin Ramadan, fannin da ke shiga cikin al'umma domin jin koya suke taimakekeniya a buɗe bakin tare Da Jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
A wannan makon ma dai fannin namu na taimakekeniyar buɗe baki a watan Ramadan ya kuma shiga cikin wasu daga cikin al'ummar gari, inda ya tambaye su ko shin yaya suka sha ruwa?
Sunana Umar Ibrahim Muhammad daga unguwar Hotoro. A gaskiya yau na sha ruwa cikin ƙoshin lafiya, duba da yadda dai an yi rana yau sosai. To amma gaskiya da yake yau ban yi shiga rana sosai ba. Gaskiya dai yau na ji daɗin azumin yau, sannan ko ruwa ma da aka sha ban tara wata ƙishirwa mai yawa ba. Na ganin cewa leda ɗaya da rabi na fiyo wata kaɗai ma na iya sha, ban iya shan guda biyu ba. Daga nan kuma na ɗan sha kayan marmari haka. Allah ya ƙara sauwaƙa mana wannan rana da ake yi ta azumin nan.
Sunan kai, sunan unguwa.
Sunana Abdulmumini Ibrahim Ɗandago.
To kai ya ka sha ruwa?
To alhamdulillah. A gaskiya dai ni na sha ruwa a bakin shagona. Tunda ni ɗan kasuwa ne. Don haka ma ban je gida ba yanzu. To ni dai ana baina baina tsakanin taimakawa da kuma ka taimaka al'umma. Tunda misali an taimaka min, ni ma kuma na taimaka wani.
Kamar ya?
Kamar ya misali an kawo mana abin karyawa, mun ba wasu abin karyawa. Kaga an yi baina baina ke.
Assalamu alaikum, ni dai sunana Muhammad Hassan Ibrahim, ina unguwar Tukuntawa, amma sunan majority da mutane suka fi kirana da shi shine Malladan na Siyama ko kuma Didier Drogba.
To ya ka sha ruwa?
Wallahi alhamdulillah.
Ya sha ruwan ya kasance?
Eh, shan ruwa na ya kasance alhamdulillah, na sha ruwa mai sanyi.
Da farko dai sunana Ismail Nafi'u, amma an fi sani na da Boti.
To ya ka sha ruwa?
Lafiya ƙalau wallahi.
To ya shan ruwan ya kasance?
Wallahi shan ruwa ga alhamdulillah, kullum muna sake godewa Allah, Allah ya sake nuna muna kullum yanda muka ga farkon azumi.
To wai a cikin wannan watan wa ka samu ka taimaka kuma kai taimaka ma kai?
Gaskiya dai ina da niyyar haka zan taimaka. Gaskiya dai amma ban taimaka ba, ina so kuma in taimaka.
Sunana Nazifi Ibrahim.
To ya ka sha ruwa?
Wallahi alhamdulillah.
To ya shan ruwa ya kasance?
Shan ruwan yau dai ya kasance an sha wahala a wajen neman kankara da ruwan sanyi.
To wai shin a ina ka sha ruwa?
Sakamakon babu ruwan wutan NEPA.
To wai shin a ina ka sha ruwa?
Na sha ruwa ne a bakin shagona nan Tukuntawa.
To wai a cikin wannan wata na Ramadan adadin mutanen da ka tallafa kuma kai taimakawa?
To mutanen dai da nake ƙoƙari ya za a yi a taimaka musu, Allah ya sani lokacin bai ba. Ana yin abun da bai taka kara ya karya ba, amma lokacin bai ba. Muna ɗan shirye-shirye, sai dai ɗan lemo da muke haɗawa imu imu mu sha da kuma bayan Allah maƙota nan unguwa.
To da fatan za a ci gaba da taimakawa domin samun gwaggwaɓar lada musamman a cikin watan na Ramadan. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, Baba Suda.
To an gaida ɗan mutan Tukuntawa. Da fatan kuma kai ma kana taimakekeniyar a buɗe baki. Da haka kuma za mu je ga sabon fanninmu da muka yi masa laƙabi da neman dace a watan Ramadana tare da Nasir Khalid Abubakar.
A yau ma dai fannin namu na neman dace yana tare da Malam Zayyad Suleiman Abdullahi Ɗorayi, ga kuma Malam da tambihin.
Domin neman dacewa a cikin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana akwai wani dare wanda ake ce masa daren Lailatul Qadr, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun min alfi shahr, ya fi wata dubu daraja, ya fi wata dubu alfarma. Ya kai ɗan uwa, ya ke yar uwa, tsaya da abin da ya shafi wato tattaunawa a kafofin sada zumunta ko kuma kallon wasu fina-finai masu dogon zango. Ki zo ki shirya wa kanki ibada mai dogon zango musamman a goman ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi wannan daren Lailatul Qadari a goman ƙarshe, a cikin goman ƙarshen ma a mara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a neme shi a mara. Mara tana farawa ne daga 21, 23, 25, 27, 29. Waɗannan su ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara ya ce a nemi wannan daren Lailatul Qadari. Annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana raya wannan dare, wannan goman gaba ɗayansa, ya zage dantse, ya ɗaure ta zugensa, ya kasance Ubangiji kaɗai ya nufata. Ni da ke da mu duka, idan har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai yi haka domin neman dacewa, domin shi mai dacewa ne kuma datacce ne, shi yake nuna dacewar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haka, to me za ka kamata a gare mu shine mu tashi mu zage dantsewa domin mu riski ko mu dacewa wannan dare na Lailatul Qadar. Allah ka ba mu dacewar duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah Ubangiji ka samu dace musamman ma a wannan wata na Ramadana. Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
To Allah ya sa mu dace, amin.
Kuma yanzu sai fanninmu na kwalam da makwalashe tare da Kadiya Fatima Sunusi Idris.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin fanninmu na kwalam da makulashe da yakan zuwar muku ta cikin shirin Baba Suda. A yau fannin namu zai kawo mana yadda ake yin pineapple juice, wato lemon abarba. Da farko uwar gida tana buƙatar abarba, sai kwakwa, sai tuffa, sai jinja kaɗan, sai sukari ko kuma zuma, ya danganta da wanda uwar gida ta fi buƙata. Idan uwar gida ta tanaji wa'annan abubuwan, sai ta feraye abarbarta, ta fasa kwakwata, ta goga jinjarta, ta yanka tuffa ɗinta, sai ta yayyanka shi ma abarban nan, ta zuba su duka wa'annan abubuwan a cikin blender, sai ta niƙe shi sosai, sai kuma ta tace shi, a saka shi a firinji ya yi sanyi domin shan shi a lokacin buɗe baki. Da haka fanninmu na kwalam da makulashe ya kammala a yau, wanda yake zuwar muku ta cikin shirin Baba Suda tare da ni Fatima Sunusi Idris.
An gaida Fati. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, musamman Aisha Tukur Faga, sai kuma MBS Sarakan Zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya sanya min idanu. Adamu Abubakar inda layi ya sada inda ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.